الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب كتبة العلم. Babin da ya zo na rubuta ilimi, za a dogara akan hadda kaɗai ne ko in aka rubuta babu laifi ko da laifi? An fahimta? قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة يقول ياجي أبو هريرة هنا فدرتشوا: لم يكن من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد أكثر حديثا مني. Babu wanda ya fi ni yawan hadisi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam illa Abdullah ibn Amr, sai dai Abdullah ibn Amr, fa innahu kataba wa lam aktub. Fa innahu at-ta'lil kenan, kataba wa lam aktub, shi muka jiyo sai ya rubuta, ni kuma bana rubutawa ko? Har yanzu ba abin da ya faɗa kenan. Aina mahallu shahidi? Fa innahu kataba wa lam aktub. To me wannan ke nunawa? Ina halaccin ya fito? Aikin sahabi, sahabi ne ko? هذا حديث صحيح أخرجه محمد من رواية وهب عن أخيه ومن رواية معمر. قال الشيخ يتي: اختلف أهل العلم في كتبة الحديث. Malamai sun ƙari juna ilimi a cikin rubuta hadisi. Fakarihahu ba'du salafi wa minhum Qatada ibn Di'ama as-Sadusi wa Ibrahim wa Mujahid wa Sha'bi wa Ibn Sirin, manya manyan tabi'ai kenan. Lima ruwiya an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la taktubu anni. Manzo Allah ce kada ku rubuta komai da kuka jo daga gare ni. Wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhuhu. Duk wanda ya rubuta wani abu in ba alqur'ani ba ne ya shafe, ya soke, ya goge. To wannan kuma yana nuna me kenan? Hani kenan ko? Waru ya ibn Abbas annahu qala, ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce: inna la naktubu ilma. Mu ba ma rubuta ilimin hadisi kenan, saboda lokacin ilimi guda biyu ne, alkur'ani da hadisi. Alkur'ani dama ba rubutawa aka yi, to hadisi ne ake magana haka. Me yasa? Saboda lokacin alkur'ani na sauka, ka rubuta ayan alkur'ani, ka zo ka rubuta hadisi, ka rubuta ayan alkur'ani, ka rubuta hadisi, sai a zo kuma a rasa wacce ce ayar wacce, ma'ana sai hadisi ya hadu da alkur'ani. To shi yasa aka hana a wannan lokacin. Wa qala az-Zuhri: kunna nakrahu kitab al-ilmi. Mun kasance ba ma son a rubuta ilimi, hatta akrahana alaihi haula al-umara'u, har sai da shagabanni umara suka zo suka tilasta muna rubutawa. Fara'aina alla namna'ahu ahadan min al-muslimina. Sai muka ga to ba za mu hana kowa ya rubuta ilimi ba kenan ko? Wa dhahaba an ga maganan wa'annan mutanen farko kenan. Wa dhahaba al-aktharuna ila ibahati al-kitba. Mafi yawancin malamai suka ce ya halatta. Lima ruwiya an Abi Huraira anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam khataba fa qala Abu Shah. Wata rana manzo Allah ya khutuba, ya khutuba, ka san khutuba manzo Allah, ana afsahu man, haka ne manzo Allah fasih. Sai wani mutum sunan shi Abu Shah sai ce: uktubu li ya Rasulullah, ya manzo Allah, a rubuta min wannan khutubar da kai, hadisin ka kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: uktubu li Abi Shah, ku rubuta masa. Wannan kuma yana nuna me kenan?
Halacci kenan ko? Wannan hayu yushbihu an yakuna mutaqaddiman thumma abahahu wa azina fihi. Yace hanin da ya zo yayi kama da mana kaman dai hanin shine ya zo farko, daga baya kuma aka ba da izini. Wa qad qila, an ce inna ma nuhiya an kitbatil qur'ani wal hadith fi sahifatin wahida. Aka ce abin da aka hana shine a hada alqur'ani da hadisi akan takarda ɗaya, a shafi ɗaya. Li'alla yakhtalita ghayru alqur'ani bil qur'ani, saboda kar su zo su cakudu su haɗu a rasa wacce ce aya, wacce ce aya, wanne ne hadisi. Fa yashtabiha ala alqari, shi mai karanta makaranci ya zo sai abin ya rikice ya shige masa duhu. Fa amma an yakuna nafsul kitabi mahzuran fala yadullu alaihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ballighu anni. Amma a ce kar a rubuta, ya ce ba abin da ke nuna hani akan wannan, saboda me? Wai manzo Allah ya ce ballighu anni. Aina mahallu shahid fi ballighu anni a cikin halaccin rubutu? Ballighu anni, isarwa baya yiwuwa sai da rubutu. Eh. Wa fil amri bit tabligh ibahatu al kitbati wat taqyid, sai ai an rubuta ko? Li'anna an-nisyana min tabi akthar al-bashari, ya ce saboda manzo Allah ce ballighu anni walau aya, kuma dan adam yana da mantuwa, in ba rubutawa kai ba ya za a yi ka isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man i'tamada ala hifzihi la yu'khadhu la yu'manu alaihi al-ghalat, duk wanda ya dogara akan haddar shi ba za a amince da shi wace ba zai kuskure ba, zai samu kuskure don zai mantuwa. Fatarku taqidi yu'addi ila sukuti akthar al-hadis, in ba rubuta ba hadisai da yawa za a zo a rasa su. Wa ta'azzur at-tabligh, kuma ba zai yi a isar da saƙon manzon Allah kamar yadda ya ce ballighu anni ba. Wa hirmani akhir al-ummati an mu'zam al-ilmi, shi mu haramce a haramta ma ƙarshen al'umma ilimi da yawa tunda ba a rubuta ba za a zo a rasa su. Ruya an Umara annahu qala qayyidu al-ilma bil kitaba, ya ce an rawaito daga Sayyidina Umar ya ce ku qayyade ilimi, ku riƙe daure ilimi da rubutu. Wa mithluhu an ibn Amr wa Anas. Wa qala Sa'id ibn Jubair kuntu asiru ma ibn Abbas fi tariq Makkah, fi tariq Makkah. Sa'id ibn Jubair ya ce na kasance ina tafiya tare da Ibn Abbas hanyar Makka. Wa kana yuhaddithuni bil hadisi, yana min hadisi, fa aktubuhu fi wasitati ar-rahli hatta usbiha fa aktubahu. Muna tafiya, muna tafiya, da yayi min hadisi akan sirdi na ko wani akan sirdin da nake zaune gaba haka akwai wuri kamar allo haka, sai in rubuta, sai in rubuta har in aka waye gari muka sauka sai in kayyaje su, in ɗauko su daga nan sai in rubuta su akan abin rubutu. Yana nuna mai kenan halacci ko? Wa qala Ma'mar an Salih bin Kaisana qala sami'tu ana wa ibn Shihab wa nahnu natlubu al-ilma fajtama'na ala an naktuba as-sunan. Yace mun hadu muna neman ilimi sai muka hadu cewa za mu rubuta sunnoni. Fakatabna kulla shay'in samina anin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da muka jiyo daga manzo Allah sai da muka rubuta. Yayi ne. Thumma qala, sannan sai ce naktubu aidan ma jaa an ashabihi, duk abin da muka ji wajen manzo Allah sai mu rubuta. Sai kuma ka ce to abin da muka ji daga sahabbai su ma rubuta za mu yi. Fa qultu la laysa bi sunnatin, sai na ce a a ai abin wannan ba sunna bace. Fa qala bal hiya sunnatun, ya ce ai wannan ma da aka ji daga sahabbai sunna ce. Qala fa kataba wa lam aktub, sai shi ya rubuta, sai shi ya rubuta, ni ba rubuta ba. Fa anjaha wa dayya'tu. Wanda ya rubuta da wanda bai rubuta wa ya ci nasara? Wa qala Muawiyah ibn Qurra kana yuqalu man lam yaktub ilmahu la yu'addu ilmuhu ilman. Wanda baya rubuta iliminsa ba a ɗaukan ilimin shi ilimi ne, saboda zai mantuwa, wani abu zai shige ma wani abu, za a manta wani abu. Wa qala Abu Hilal qalu li Qatada, ya ce an fada maka Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi, naktubu ma nasma'u minka, abin da duk muke ji wajen ka rubuta. Qala wa ma yamna'uka an taktuba wa qad akhbara Akhbaraka al-latif al-khabir annahu yuktab. Me zai hana ka rubuta? Ga Allah madaukin sarki ya ce ilimi rubutawa ake yi. Ilmuha inda rabbi fi kitabin. Kwarai ko? Haka ne? Za ka iya yin irin wannan istinbatin? Sai manyan malamai, to kuma suka yi ta malamai ba. Wa qala Abul Malih ta'ibuna alaina alkitaba, kuna aibata mu don muna rubutawa. Wa qad qala Allah ta'ala ilmuha inda rabbi fi kitabin. Wa kataba Umar ibn Abdul Aziz ila Abi Bakr bin Hazm, ya ce sai Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta ma Abu Bakr bin Hazm, unzur ma kana min hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faktubhu. Saboda manyan sai ce mahaddata hadisi aka je yaki a kashe wannan, a kashe wannan, in ba rubuta aka yi ba, wanda yake ilimin shi na cikin kwakwalwansa ne, in aka kashe shi in ya mutu ya ce ilimin ma ya tafi kenan ko. Sai ce ka bibbi duk inda malamai suke, abin da ke tare da su kai ta rubutawa, ka rubuta. Fa inni khiftu durusal ilmi, saboda ina jin tsoron kar ilimi ya zo ya tafi a rasa shi. Wa zahabul ulama'i, saboda kuma saboda malamai za su suna ta tafiya suna mutuwa. Wasu ila Abdullahi ibn Mubarak an rajuli yushhadu ala shahadatin fayansaha. Aka ce ma Abdullahi ibn Mubarak mutum ne aka shaida shi akan abu sai ya manta shaidar. Fa yajiduha maktubatan indahu, sai kuma ya samu ga wannan shaidan a rubuce a wajen shi, ya taba rubutawa kenan ya manta. A yushhadu biha, a yashhadu biha, zai shaida, zai kafa shaida da wannan. Faqala wa hal ilmuna illa hakaza, ya ce ilimin mu ba haka ba ne ba, ba rubuta muke mu aje ba, muna buƙatar mu ɗauko mu karanta ba. To nan me akan me aka tsaya kenan, rubutawa ko rashin rubutawa? Yanzu ai wannan magana ma ba ta da tattauna ta ba. Babu at-tahasudi fil ilmi. Ma ma'ana babu at-tahasudi fil ilmi? Hasada. A mufa'ala la budda wa an yakuna baina ithnain. At-tahasud, wannan yana hasadan wannan, wannan yana hasadan wannan. Fil ilmi, a cikin ilimi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa qur rabbi zidni ilman. Ma munasabati hadhihi al-aya bi al-bab, unwan al-bab, babu at-tahasudi fil ilmi wa qur rabbi zidni ilman.
Ana ƙara ilimi, ana ƙara hasada. Wanda aka ba shi ilimi za a masa hasada da yawa. Ko da aka yi shirya.
To ya ce ana ƙara ilimi ana ƙara hasada, fahimtarsa kenan. Eh, sai kuma wa?
Mana abin da ya sani a kai na ilimi, abin da ya sani a kai dan uwansa kuma sai ya gaya masa suna wannan musharaka din, sai ƙara da ilimi shi ma.
Eh? Wannan tahasud aka ce, tahasud aka si ka faɗa.
Abu mai daraja ake wa hasada.
Wa qur rabbi zidni ilman.
Yana karantarwa yana ƙara, yana karantarwa yana kuma ƙara samun ilimi.
Eh? Eh? Ma munasabatu hadha? Yace babu tahasud fil ilmi, babin da ya zo na mutane suna hasadan juna a cikin ilimi. Sai ce wa qur rabbi zidni ilman, ya fara da wannan aya. Shine aka ce ma munasabatu hazihi al-aya bi unwan al-bab.
Maganin ya hasada sai ya roƙi Allah ya ƙara masa, kar ya wa ɗan uwansa hasada.
Dan yayi wa dan wasu hasada kuma? Kar yayi wa dan wasu hasada?
Sai ya roƙi Allah ya ƙara masa.
قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة الكشميهني قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث قال أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم ابن عبد الله الخلال عن عبد الله بن المبارك عن إسماعيل ابن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi ithnaini, ba a yin hasada sai cikin abu guda biyu.
Rajulun atahu Allahu malan, mutum ne Allah ya bashi dukiya, kuɗi mai yawa. Fasallatahu ala halakatihi fi haqq, sai Allah ya ɗora masa, ya bashi iko yana ɗaukan dukiyar tasa yana ayyukan alkhairi, ya gina makaranta, ya gina wurin saukan baki, ya gina abubuwa na alkhairi, yake masallatai, ma'ana talakawa, marayu, yana taimaka ma dukiyarsa, yana ɗaukan dukiyarsa yana taimaka ma addini. Na ɗaya kenan. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan wa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, da kuma wanda Allah ya bashi ilimi yana karantarwa, yana sanar da mutane, yana aiki da shi kuma yana sanar da mutane, yana ilmantar da mutane. Ya ce wa'annan abu biyu su kadai ake musu hasada. To ina ma'anar hasada a nan? Al-ghibta. Al-ghibta kenan, ba hasada. Shi ba wuce ce farar hasada da bakar hasada. Farar hasada ya ce ce kaga mutum Allah ya mishi baiwa, sai ka ce Allah ka bani irin shi, ba tare da nasa ya ba tare da ya rasa nashi ba. Amma hasada fa, tamanni zawali ni'matil ghayr, ko da baka samu ba ya rasa, hasada kenan ko. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن الحميدي عن سفيان، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع كلاهما عن إسماعيل بن أبي خالد. قال الشيخ: المراد من الحسد المذكور في الحديث هو الغبطة. غبطة kenan, ba hasadar da aka santa ba. Hasadan da aka santa mara kyau ita ce hasadar kenan da kaga ɗan uwanka yana cikin arziki ko Allah ya bashi ni'ima, sai kana jin zafi, kana Allah Allah ya rasa ni'ima, ni'ima ya rasa ni'ima, ko da kai baka samu ba. Eh, wannan kuma hasadar dan uwanka kaga Allah ya bashi ilimi ko kuɗi yana yin aikin alkhairi, sai ce ina ma da nima Allah zai azurta nima in yi wannan aikin alkhairi, ina ma nima Allah zai ba nima in ta karantarwa ina aiki da shi. To wannan ba, wannan shi ba hasada ba ne, wannan al-ghibta kenan. Shi wa tamanni misla ma lil ghairi min ghairi an yazula anhu, kana son irin abin da Allah ba shi ba tare da ya rasa ba. Fa innal ghibtata hiya an yatamanna an yakuna lahu mislu ma li akhihi min ghairi an yatamanna zawalaha an akhihi. Wal hasadu al mazmum an yara ar-rajulu li akhihi ni'matan yatamannaha li nafsihi wa zawalaha an akhihi. Qala ibn al-arabi: al hasadu ma'khudun min al hasdali wa huwa al qurad. Wa'ansu 'yan ƙwari ne da suke cikin dabba su keta datti da menene har su huda su sha jini. Wal hasadu yakshiru al qalba kama yakshiru al quradu al jidda fa yamassu dama. Ya fito fili ko dai zai fito? Wa ma'ana al hadis, ma'ana hadisin, at-tahrid wa at-targhib fi at-tasadduq bil mali wa ta'allum al ilm. Wai abin hadisin na kwaɗaita muna mu nemi kuɗi mu yi aikin alkhairi, mu nemi ilimi mu yi aikin alkhairi. Wa qila inna fihi takhsisan li ibahati naw'in min alhasadi wa in kanat jumlatuhu mahdhura, ka qawlihi la yahillu alkadhbu illa fi thalathin: الرجل يكذب في الحرب ويصلح بين اثنين ويحدث أهله. وقيل لا حسد إلا في اثنين، أي لا يضر الحسد إلا في اثنين، وهو أن يتمنى زوالهما عن أخيه فيضره، والأول أولى. باب من ترك علما ينتفع به. Babin da ya zo nan wanda ya bar ilimi ana amfani da shi bayan rayuwarsa. Man taraka ilman yuntafa'u bihi, to ma za bihi? Babu man taraka ilman yuntafa'u bihi, jumla ta cika? Eh, jumla ta cika? Ba ta cika. Babu man taraka ilman yuntafa'u bihi, jumlan ta cika? Ta cika? To gashi da Hausa, babi na wanda ya bar ilimi da ake amfani da shi, me ke gare shi? Me ya cika? Wato ina magana ta cika kenan? قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل ابن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزو الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا مات الإنسان، وفي رواية إذا مات ابن آدم، إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا في ثلاثة. In mutum ya mutu aikin shi ya yanke, ba shi da wani aiki da zai kuma ya samu lada sai hanya ɗayan hanyoyi guda uku. Sadakatin jariya, sadaka mai gudana, kamar wakafi, gina masallaci, rijiyar ruwa, gona, lambu yayi gona aka yi, kowace shekara ana samun arziki, ana ciyar da marayu, ana ciyar da marasa galihu. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfani da shi bayan mutuwarsa. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa da ya zo ya ce sadakatin jariya, bai ce kuɗin halal ko haramun ko kuwa mai a'a, ilmin yuntafa'u bihi, bai ce da ya zo wajen walad sai ce salih. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa na ƙwarai na gari wanda zai taimi shi addu'a. To akwai ‘ya'ya na gari wanda ba za su yi ba su yi mai su iyayensu addu'a kenan? Akwai su? Eh? Wallahi yanzu ka tara kuɗi haka gima suka yi wa Allah Allah suke ka mutu. In ka bar bashi a cire kuɗi a biya, ce wallahi ba za a cire a biya, me ya hana shi ya biya? In dai ka tara kuɗi wallahi kai da 'ya'yan da ka haifa kun zama abokan gaba ke. Sun fi son wanda mutum zai kwanta cewa ce a kai shi waje za a kashe miliyan kaza, shi a bar shi, a bar mana kuɗin mu. Ko an je an yi mai jinya mutuwa zai yi, a je a kashe miliyan 3 miliyan 5 ya mutu kuma? A bar shi gida yana zaune, muna nan tare, kuɗin mu na nan. Ba haka ba ne ba? Yana faruwa? Yakan faru? Sai sa ce waladin salihin. Da sai in ya zamo na gari shine zai ta tunawa da uban shi, iyayensa yana ta yi musu addu'a ko da ba su gadar masa da komai ba. To shine waladun salih. Amma idza kana waladan talihan, as-salihu na ƙwarai, at-talihu mara kyau kenan. Ba abin da ke gaban shi, me zaka mutu ka bar musu. Wani ya kai wannan lokaci akwai 'ya'yan da ba a yarda su shiga inda wannan tsohon yake saboda kar su kashe shi. To yanzu kuma duk wanda ke cikin zamani yanzu shi da kansa ya san innama amwalukum wa auladukum fitna. 'Ya'ya yanzu akwai fitina da masifa a cikinsu, akwai wahala, akwai wahala ko saboda su kansu a ruɗe suke. Yaro bai gama sakandare ko firamare ba yana lissafi ya riƙa wayan 50,000 70,000, kullum yana son ya canza duk sabon wata biyu uku sabon abu, ya zai iya samu? Sai an hada da me? Sata. Dabarun me? Sai da sata. Sai an hada da sata, sai an hada da kauce-kauce, sai an hada da me da me da menene. Da ko yaro yana bin iyaye ne har sai ya gama karatu ya girma, sai abin da aka ce mishi. Yana nan ne gande, yana nan ne tare da iyayensa, abin da aka ci aka rage masa a bashi ma ya ci. Yana girma yana kara samun albarka, nan da nan sai ga shi ma ya zama mai kuɗi, sai ga ya zama babban malami, sai ga ya zama wani abin nan. Amma yanzu ya suna cikin wani hali su kansu wani lokaci sai an tausaya musu. Rayuwa ta fi ƙarfin su. Digital yana tunanin abin da ya fi ƙarfin shi, kuma yana son, yana jin masa, yana jin kaman zai iya samu. To inda wahala take kenan, wahala kenan, inda wahala take kenan. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن حجر. إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة. إن يموت أي كنش. Ina ma na wannan hadisi babu wata hanyar da zai samu na ba sai wannan hanyoyi guda uku. Eh? Wace hanya?
Wa ala ibadillahi salihin.
Mhm.
Wannan ayyukan duka wanda yana raye ne da kanshi.
Mhm.
Indai wanda yana raye da kanshi ne sai ta wannan hanya uku.
Mhm.
Amma wani daban zai iya masa addu'a kuma ya samu.
Yace gashi nan ya mutu a ce za a yi mishi wanka, a yi mishi sallah. Sallah ba addu'a ba ne ba?
Addu'a ce.
Sai aka ce ai sallan da aka yi mishi min amalihi, duk mamaci ake yi masalla sai mumini min amalihi. A duk matacce ake masalla? Duk mamaci ake masalla? Wani wa ake masalla? Musulmi mumini, imanuhu min amalihi, ko aw min amalika anta, min amalihi. Alaysa kazalik? To sai aka ce ai hadisin yana magana ne kan shi yayi ma kanshi aikin da zai samu lada. Hadisin bai hana wani yayi ya bashi ba. Ya hana cewa to ya mutu yana kwance, wani aiki kuma zai yi? Sai wayannan guda uku da yayi su yayi ba yanzu zai yi su ba. Sai aka ce hakki ba zai iya yin wani abu da zai samu abin da wanka ma da alwala da sallah sai da aka yi mishi. Akwai inda ke nuna gazawan dan adam kamar mutuwa, a yi mai tsarki, a yi mai wanka, yana kwance ba shi da aje ajiye shi a yi mishi sallah, a ɗauke shi aje a haka kabari a saka shi a rufe a tafi. Akwai gazawa sama da wannan? Amma kuma ka je kana roƙon shi waye maka abin, ka je kana roƙon shi waye kaza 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 kaza. To abin da zai yi maka shi ne babu. To hadisin ya hana wani ya bashi?
A'a.
Eh?
A'a. Ga ta gida ma wallahi
Eh?
An fahimta da aka mamaci da dai haka ake ji, amma yanzu an fahimta.
Da ya ake nufi?
Da ana ga komai ya rufe, amma yanzu an fahimta.
Komai ya rufe wanda zai tashi ya yi da kanshi. To wanda ba su rufe ba shine aka ce sadakatun jariya, ilmun yuntafa'u bi, waladun salihun yad'u lahu. At-taqyid bis salah shi min babil taglib ne fa, ko da dan ba na kirki ba ne ya addu'a ba za ka karɓa ba shi. Alaysa kadhalik?
Bala.
Amma in wani ya bashi fa yayi ko bai ba? In ya mutu zaka iya yi mishi hajji? Eh? In kai mishi hajji yayi?
Yayi.
A'a.
Bai
Yayi ko bai ba?
Yayi.
In azumi na kan shi suka rama mishi yayi ko bai ba? In aka gina wannan masallaci ko wannan gashi Allah kai ladan wajen ya kai, yayi ko bai ba? To in ka ta'amaluhu allazi yaqumu bihi bi nafsihi.
Aido.
Amma wani wanda wani zai bayar za a yi. Shi sa fahimtar ka ta farko din ta gyaru, an gyara ta? Da ya ka fahimta? Babu wata hanyar da zai samu wani abu. Eh? A haka ka fahimta da. Akwai wanda suke cewa komai komai ma ko addu'a. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن علي بن حجر. قال الشيخ رحمه الله: هذا الحديث يدل على جواز الوقف على وجوه الخير واستحبابه، وهو المراد من الصدقة الجارية. ويا yana nuna halaccin yin wakafi. Me wakafi? Ka gina masallaci ka ce wakafi ne, ka gina makaranta ka ce wakafi ne saboda Allah, ka gina gidan marayu, ka gina, ka sai gona ka ce ka bar wannan gonan wakafi, kowace shekara an samu amfanin gona a ciyar da marayu, a ciyar da talakawa, duk shi ake ce ma wakafi. Shine ka habsul asli, asalin abin an ɗaure shi, an riƙe shi, ba za a sayar ba, ba za a yi kaza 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 ba. Amfanin da ke zuwa kuma in abin da ka ce a yi da shi sai a yi da shi. Ka ce a rinka ba ɗaliban ilimi, to shi a rinka ba ɗaliban ilimi. Akwai wakafi a Madina da ɗaliban da shekara ta kewayo ana neman ɗalibai ana babba su. Akwai wani wakafi aka ce ko Musa mansa ne, wani Fulani shi su Fulani aka saka ma wannan wakafin. Da jimawa ya je Makka, kasan Makka, da ya je Madina sai gidaje, ko gida ko gidaje, imma gidaje ko gida ɗaya ne ya haifi gidaje. To wannan wakafin yana nan. Shi yasa duk waɗannan mutanen garin, wannan garin kasan Fulani ne, kasan Mali ne.
Na'am.
Duk wanda yana haihuwa zai je a rubuta suna matarsa ta haihu.
Ye.
Eh, an samu ba kuna zuwa an samu karuwa ba? To wurin an samu karuwa kenan. Da an sa sunan shi baɗi Za a ba wannan yaro kenan tun yana ƙarami. Tunda su wannan wakafin akan wannan jinin aka yi masu waɗannan kawai, ba kowane bafilatani ba, ba kowane mutumin Mali ba. Su aka yi shi suna nan suna da ai masa haihuwa sai ya je a rubuta sunan, suna da shekara sai a kira su duk a rarraba musu. Eh, wani ba suna ne, wani kuma haka shi ma waqfun ala talabatil ilmi haka ake faɗa. Sai a ce to wannan gidan duk shekara gida ko gidaje in an karɓi kuɗin haya sai a aje a nemi ɗaliban ilimi ana raba musu kaɗan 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 kaɗan. An fahimta? To nan an saba da wakafi, ana wakafi? Eh? Nan ba a saba da wannan ba, akwai su, akwai wakafi, akwai to amma babu kula, akwai abubuwa da yawa da aka rasa su fa a nan. Wannan zama da ake yi kaman ba a damu ba ɗin yana taba addinin mutane ba. Yana taba addinin mutane. Ana zaune kasa kaman ƙasar Kano ko ƙasar Sokoto ko ƙasar kaza ko ƙasar kaza, ba mufti, ba wanda matsala ta tashi za a je, ba kaza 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 kaza, duk babu. To shi yasa kowa sai tashi shi ma sai faɗa. An akwai wuri ne da akwai tsari, ba kowa zai tashi ya faɗi magana ba fa. Ka isa ka faɗi magana game da addini? Ga a ai baka isa ba. To nan babu wannan, shi yasa kowa ya tashi ya kafa masallacin shi ko jama'an shi, ya kafa Facebook din shi, ya kafa YouTube din shi, ya zama mufti. Kowa mufti ne, kowa yana iya fatawa. Za mu ji ai insha Allah. Haka suka ce waɗansu matsaloli da kuke warwarewa da za su faru zamanin Sayyidina Umar, sai ya zabo manyan waɗanda suka yi yaƙin Badar su zo su tattauna a fitar da mafita. Amma yanzu kuwa fa kowa sai ya buga. Babu wa'idi man katama ilman ya'lamuhu, babin da ya zo na narko akan wanda yake da ilimi kuma ya ɓoye, yake sanar da mutane. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ce, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Wanda suke ɓoye ilimi abin da Allah ya saukar minal bayyinati, abin da suke bayyanannu Allah ya bayyana su, wal huda da shirya, min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun bayyana ma mutane fil kitabi, ulaika wa ancananka yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Allah zai la'ance su kuma su la'anta su la'ance su. Wa'idu man katama ilman ya'lamuhu. Aina mahallu shahid min al-aya? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Mahallu shahid kenan ko. Wa qala Allah ta'ala wa iz akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba. Wa iz zarf kenan, ka tuna lok sa'ata waqta akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Yace latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu, kada ku ɓoye. Mahallu shahid kenan ko? Aina mahallu shahid?
La tubayyinunnahu.
La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, guda biyu kenan ko? قال حدثنا أبو الفضل زياد ابن محمد الحنفي قال أخبرنا أبو معاذ الشاه ابن عبد الرحمن قال أخبرنا أبو بكر عمر بن سهل ابن إسماعيل الدينوري قال أخبرنا أحمد بن محمد بن عيسى البرتي القاضي قال حدثنا أبو موسى بن مسعود قال حدثنا إبراهيم بن طهمان عن سماك بن حرب عن عطاء بن أبي رباح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي من سئل عن علم يعلمه فكتمه ألجم يوم القيامة بلجام من النار.
Man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi ilimi, ya alamuhu, kuma ya san wannan ilimin, fakatama, sai ya ɓoye. Saboda me zai ya ɓoye? Eh? Me ke sa ana ɓoyewa? Eh? Saboda son zuciya ko tsoro, aha, ko me? Mugunta?
Ma'ana kyashi, ba a son ya sani.
Uljima yawmal qiyamati bil jamin minan nar. Ranar tashin alkiyama za a samu linzamin wuta. Hadha hadithun hasanun. Wa Ata ibn Abi Rabah Abu Muhammadin wasmu abihi Aslam maula ali Abi Khuthaym qurashi fihri makki mata sanata 115 wa yuqalu 14. Qila ma'ana alhadith, ya ce ma'anan hadisin, kama annahu aljama lisanahu an qawli alhaq, kaman yanda ya masa linzami ya daura harshen sa yake fadar gaskiya, wa izhar ilmi, yake bayyana ilimi, yu'aqabu fil akhirati bil jami minan nar, to ranar lahira sha sa mai linzamin wuta. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, to wani ilimi kenan? Wani ilimi ne in mutum ya ɓoye bai faɗa ba zai shiga wannan hali? Eh? Wanda ya shafi addinin ma wanne ne? Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, hadha fil ilmi alladhi yalzamuhu ta'limuhu iyyahu. Yace wannan narkon ya danganci ilimin da yake wajibi ne ka sanar da mutane. Wa ya ta'ayyanu farduhu alaihi, kuma ya wajaba akan ka, kai ne kake da ilimi, kai kuma aka zo wajenka yanzu. Kamar ra'a, ya ce sai kawo misali, ya ce kamar ra'a kafiran yuridu al-islama yaqulu allimuni mal islam. Kamar mutum ya ce zai zo zai musulunta, shi ka ƙyale shi. Ba irin wanda suke zuwa su musulunta su 100, ya je ya musulunta wannan masallacin a bashi kuɗi, gobe kuma ya je wani masallacin ya ce ya zo ya musulunta. To ka gani kuma har musuluncin ana masa 419 kenan. Wa kaman yara rajulan haditha ahadin bil islam, kaman mutum ne ya shiga musulunci bai jima ba, bai san sallah ba, la yuhsinu salata wa qad hadara waqtuha, bai iya sallah ba kuma ga lokacin sallah yayi, yaqulu allimuni kaifa usalli, ya ce ku koya min yanda zai sallah, sai kuka kiya, sai ka kiya. Wa kaman jaa mustaftiyan fil halal aw haram, kaman mutumin da ya zo yana fatawa dangane da halal da haram, yaqulu aftuni wa arshiduni, ku ban fatawa ku shiryar da ni, sai ka kiya. Fa innahu yalzamu fi hadhihi al-umur an la yamna'u al-jawaba. Wa'annan misali ya ce lazim ne ka fito kai bayani. Faman fa'ala kana asiman mustahiqqan, wanda yake to ya shiga laifi kenan ko mustahiqqan lil wa'idi. Wa laysa kadhalika al-amru fi nawafil al-ilmi, ya ce ba kowane ilimi ba ne, akwai nawafil al-ilmi, abubuwan da ba lalle ba ne ba ko, allati la darurata bin nasi ila ma'rifatiha, wallahu a'lam. Wa qala Sufyan ath-Thawri dhaka idha katama sunnatan. Sufyan ath-Thawri ya ce in dai ya ɓoye sunna bai bayyana ba, ya shiga cikin wancan kun. Wa qala law lam ya'tini, ya ce Sufyan ath-Thawri ya ce wanda ke neman sunna, ɗaliban hadisi, law lam yatini ashabul hadis la ataituhum fi buyutihim, ya ce ɗaliban ilimin hadisi da ba su zo majalisi na ba ko makaranta ta ba, sai na bi su har gidajen su na yi musu hadisi. Walau anni a'lamu ahadan yatlubu alhaditha bi niyyatin, da zan san inda mutum yake, kowane ne mutum ko ɗaya ne yana da kyakkyawan niyya, la ataituhu fi manzilihi hatta uhaddithuhu, da na je masa har gidan shi yi masa hadisi. Wa minhum man yaqulu innahu ilmu shahada, wasu suka ce wannan da aka yi narko akai shine ilimin shaida. Babu i'adatil kalami liyufhama, babin da ya zo na maimaita magana dan a fahimta. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن المثنى قال حدثنا ثمامة ابن أنس عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: كان إذا تكلم بكلمة أعادها ثلاثا حتى تفهم عنه. In manzo Allah ya magana sai ya maimaita su uku don a fahimce shi.
Wa idza ata ala qaumin fa sallama alaihim, ya zo wajen mutane ya musu sallama, sallama alaihim thalathan, sai su uku don kowa ya ji. Hadha hadithun sahihun. Shi yasa kai ma ka buga mishi waya kirre bai ɗauka ba kir su uku shi ka ƙyale shi, baka san halin da yake ciki ba. هذا حديث صحيح. قال الشيخ تسليمه ثلاثا عند الاستئذان، إذا لم يؤذن بمرة أو مرتين يسلم ثلاثا ثم ينصرف كما جاء في الحديث الاستئذان ثلاث. Kaje gida kai musu sallama, assalamu alaikum, kaji shiru, sai ka maimaita, an kai su uku kaji shiru, sai ka kama hanya, ba baka izini ba kenan. Babu tawaqqi anil futya, babin da ya zo na kiyaye fatawa ko. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين ابن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن أيوب عن ابن سيرين قال سئل حذيفة عن شيء فقال، an tambayi Huzaifa wata mas'ala sai ya ce inna ma yufti ahadu thalathatin, ai ɗayan mutane uku shi ke da hakkin yayi fatawa. Man Arafa an-nasikh wal mansukh, wanda ya san an-nasikh wal mansukh. Qalu wa man ya'rifu dhalika? Su suka ce wa ya san wannan? Qala Umar, ya ce Sayyidina Umar ya sani. Aw rajulun waliya sultanan fala yajidu buddan, ko mutum ne aka naɗa shi ya zama shugabansu ko sarki ko gwamnati menene, ba shi da makawa, dole sai yayi. Aw mutakallifun, ko wanda ya zo mutakallifun, dan gani na ba ni na iya, dan gani a gani ana ana. At-takalluf, wanda bai iya ba yana son a san shi, yana son a gan shi, shi ma yana son a ce kaza, yana son a ce kaza. To da an ɗauko wannan hanyar, an sauka kan hanyar ilmantar da mutane, an koma harguwa da hayaniya da rudu. Da ka faɗi magana kai kuskure, sai wancan shi ma yana ganin kayi kuskure ne ko shi ya fahimce kuskure, sai ya baka jawabi, sai ka ji zafi. To duk abin da zaka je kana bincike, ya zaka yi ka kare kanka ne, ba wai ka kare gaskiya ba.
Allah ya shirye mu.
Shi ma daga baya duk binciken da zai yi, ya zai kare kanshi ne, ko da ka jefa naka bomb, shi ma ya samu yar jefa. To sai aka saura ana yin haka, shi ɗaliban ilimi suka zama ba su da ladabi, ba ladabin koyon ilimi, ba albarka cikin ilimi, al'amura duk suka ruɗe ma kowa. وروي عن عوف بن مالك الأشجعي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa la yaqussu illa amirun aw ma'murun aw muhtalun. Ba wanda zai wa'azi shi amir, sarki, shugaba, ko wanda yan aka nada, aw muhtal, ko mai ji da kai wanda ke son a san shi. Hukiya an ibn Shuraih annahu qala hadha fi al-khutbati wa kana al-umara'u yaluna al-khutbata ya'izuna fiha an-nas wal ma'muru man yuqimuhu al-imamu khatiban. Yace wannan a cikin da shugabanni umara su ne ke hutuba, kamar sarkin Kano shi zai tashi ya hutuba, Sarkin Katsina shi zai, sarakuna su za su tashi suna hutuba. An yi haka ko ba haka ba? An sama ko ba haka samu ba? Sa'an nan kuma su za su nada wane kai ne mai hutuba, kai ne limamin masallaci kaza, ko kai za ka yi wa'azi, ko ka ba kowa zai tashi ya faɗa abin da yake so ba. Wal ma'muru man yuqimuhu al-imamu khatiban wal muhtalu man nasaba nafsahu lidhalika ikhtiyalan wa takabburan. Muhtal shine wanda ya nada kansa, ikhtiyalan wa takabburan. Sai an fasara wa talaban lirri'asa min ghairi an yu'mara bihi, wa talaban lirri'asa min ghairi an yu'mara bihi. Wa qila innal mutakallimina ala nasi thalathatu asnaf. Masu tsayawa cikin mutane, jama'a su yi magana masallaci ko makaranta ko taron jama'a, ɗayan mutane uku ne: muzakkirun, wanda ke gargaɗi, wanda ke tunatarwa, wa wa'izun, da mai gargaɗi, wa qasun, da malaman turmi kenan. Ko fal muzakkiru allazi yuzakkiru an-nas, Ala Allah wa na'ama'ihi, wanda yake tuna wa mutane nimomin Allah madaukakin sarki, Allah na son kaza, Allah yana son ai kaza. Yab'athuhum bihi ala shukri lahu, yana nuna musu yadda za su ta gode ma Allah madaukakin sarki. Wal wa'iz yukhawifuhum billah, mai wa'azi kuma gargaɗi kuma yana tsoratar da su, wannan yana kwadaita musu, wannan yana tsoratar da su ko. Wa yunziruhum uqubatahu wa yarda'uhum anil ma'asi, yana hana su sabon Allah, Allah baya son kaza, Allah baya son kaza. Wal qasu huwa allazi yarwi akhbar al Madina, shine wanda yake kawo labarai mutane wanda suka wuce, labarai sun inganta ko ba su inganta ba, shi dai ya tara jama'a ya faɗa. Wa yusridu alaihim al Qasas fala yu'manu fiha az-ziyadatu wan nuqsan, wal wa'iz wal mudhakkiru ma'munun alaihima fi dhalika, wallahu a'lam. Qala Mujahid: kunna julusan fil masjidi faja'a qasun, ya ce muna zaune a masallaci, shi wani mai kissa ya zo. Fajalasa qariban min Ibn Umar yaqussu, shi zauna kusa da Abdullahi dan Umar yana ba da labarai. Fa arsala ilaihi Ibn Umar alla tu'zina, ya ce ku ce Musa kare la tu'zina, kar ka cutar da mu, kar ka bata mana lokaci, kar ka yi mana kaza kaza kaza, ma'ana maganganu ka ba su da amfani kenan. Qum anna, ka tashi. Fa aba, sai kiya. Fa arsala ila sahibin shura, shi Abdullahi dan Umar ya ce ku je ku fada ma hizba, ku je ku fada ma shurta, ku je ku fada ma security, ku je ku fada menene da menene. Fa ba asa shurtiyan fa aqamahu, sai aka kawo dan hizba ko dan security sai kama shi fita da shi. Wa qala Thabit li Humayd bin Abdurrahman: ma taqulu fil julus ila al qas? Me kake fada game da zama wurin masu wannan kisoshi? Qala: ajlisu haisu ijlis haisu ta'lamu annahu araqu li qalbika, ka zauna wurin wanda kake gani yana yi zai sa zuciyarka yi laushi, zuciyarka ta yi laushi. Qala: wa kana Humayd la yajlisu ilaihim, ya ce Humayd baya zama irin wajen waɗannan, ba abu ne na ilimi suke faɗa ba. Qala Abdurrahman ibn Abi Layla, Abdurrahman ibn Abi Layla ya ce: adraktu 20 wa 100 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, na riski sahabbai 120, fama minhum muhaddithun illa wadda anna akahu kafahu alhadisa, dukkan su kowanne a cikin su yana gani ina ma da wane shi ya wadatar da ni, ya zo shi yayi ne na bar mishi. Wala muftin illa wadda anna akahu kafahu alfutiya, ko mai fatawa sai yana ina ma da wane ya zo ya fatawa wannan ni a hutashe ni. Wa qala Abul Husaini: inna ahadakum la yufti, ya ce Abul Husaini ya ce inna ahadakum la yufti fil mas'ala, ɗayan ku yana ba da fatawa a cikin mas'ala, law waradat ala Umar bin al-Khattab, da wannan mas'alan ta zo Sayyidina Umar, la jama'a laha ahla Badr, saboda nauyin ta sai ya ce to ku kawo ahlu Badr, a je a kawo su su zauna a tattauna me ake gani game da wannan mas'alar. Amma ka tashi sai ka faɗa ba abin da ya ma zafi, ka je ka karanta ka gani ba ka fahimta. Wa hal afsada ad-din illa nisfu nahwiyyin aw nisfu fiqihin aw nisfu muhaddis aw mufassir. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud: wallahi inna alladhi yufti an-nasa fi kulli ma yas'alunahu la majnunun. Abdullah da Mas'ud ya ce wallahi na rantse da Allah, inna alladhi yufti an-nasa, wanda yake ma mutane fatawa, fi kulli ma yas'aluna la majnunun, a cikin duk abin da suka tambaya ce wallahi mahaukaci ne. Wa qala Nazzal ibn Sabra: shahidtu Abdullahi atahu rajulun wa imra'atun fi tahrim, na halarci Abdullahi dan Mas'ud kenan, wani mutum da mace suka zo a cikin tahrimin. Fa qala: inna Allah ta'ala qad bayyana, faman ata al-amra min qibali wajhihi faqad buyyina lahu, wa man khalafa fa wallahi ma nutiku kull khilafikum. Allah ya bayyana abu, ya bayyana yadda ake a tahrim, in aure ne ya mutu, in mas'ala ce duk, to duk wanda ya zo ta hanya mai kyau Allah ya bayyana, ba wahala. Amma duk wanda ya rufe abu ya zo ya ce kaza, in kana zaune mace ta zo ko mutum ya zo, wallahi lokacin da dai saki uku ɗin nan ba ni cikin hankali na ne, ba ni cikin hayyaci na ne, ban san ma abin da na faɗa ba, wallahi ta kuma ta zo ta ce wallahi lokacin da ya sake ni ina cikin haila ne, wallahi ni kaza kaza kaza, to ya za a yi da ku? Kowa yana zuwa ne ya shimfiɗa maka magana yadda zai samu fatawa yadda yake so.
Kai kuma kana Allah Allah a cije, ai an bugo min waya, ai a ta malamai suna jin daɗin wannan. Wani ya bugo waya daga kaza, wata ce ta bugo min waya tana tambaya kamar da gaske. Kun sama na wannan? Ai wata ta bugo waya tana kuka tana cewa kaza kaza kaza. To mata kowa duk wanda ke so matsala a buga masa. Eh? Me? Talla yake yi mana. Yanzu me yake yi? Ba talla yake yi ba? Eh? Wa qala malikum, Imam Malik ya ce la yufti hatta ya wa kana Malik, Imam Malik ya kasance baya fatawa hatta ya kula la haula wala quwwata illa billah. Wannan matsalan an dora mana la haula wala quwwata illa billah sannan ya fatawa. Wa kana Malik yaqulu al ajalatu fil fatwa naw'un min al jahl wal khurq. Gaggawa a cikin fatawa jahilci ne da wauta. Ƙwarai da gaske? Lokaci yayi?
Saura minti 5.
Saura minti nawa?
5.
Saura minti nawa?
5.
To tun da an yi saɓani shi kenan, wannan ya ce 5, wannan ya ce 4, wannan ya ce 3 ko? To ba kawo mu gani.
Aka tambaye mutum misali a masa ɗalibin ilimi.
Eh?
Aka tambaye mutum ya san cewa fatawa ce, amma ya ji wani malami ga abin da ya faɗa sai ya faɗa shi ma haka. Kuma ya faɗa kenan.
Ya tabbatar da abin haka yake? Ko a'a.
Ɗalibin ilimi ya ji a makaranta. Ya ga ba ta tambaye irin wannan tambayar. Sai ba da irin wannan amsar ta malaminsa. Za a ce shi ma ya fatawa kenan.
Shi ya faɗa ne don malaminsa ya faɗa, ko ya gamsu ya tabbatar da wannan fatawar gamsasshen jawabi yau aka bayar? In malaminka ya faɗi kuskure ne, kuma kai ka san kuskure ne, shi ka je ka faɗa? Ba za a faɗa ba. To in abin da ya faɗa ya tabbatar da haka matsalar take, ya gamsar da mutane, mutane sun gamsu da dalili da menene da menene, to me zai hana? Ina amfanin karatun da ka yin kenan?
A tsoron kada mutum zama cikin mahaukatan da aka ce ne na.
Saboda kada zama cikin mahaukatan da aka faɗa? Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.